Masu adashen gata. A tunda mu masu adashen gata ne, na san mu za a fara kira kuma mu za a fara ɗauka zuwa Makka insha Allah. Alo, babban kamasho, babban kamasho. Eh, Rabu babban kamasho. To yayi yayi. Eh, na ce mu 'yan adashen gata har yanzu ba mu je an kira mu ba. Na ce kenan ba mu san kuma nawa ne farashin ba, kenan yana da kyau a gaya mana. Inda hali ma kenan mutum ko ya ƙara ko wasu mutum biyu ko. Aha, a kun saki farashi? Nawa ne? A an saurari rediyo kenan, an ba jaridu kenan suna wallafawa ko? To shi kenan, yanzu na sake maida maka. Ka ce abin har ya shiga ma gidajen rediyo.
Idan muka tafi Jamhuriyar Kamaru, al'ummar musulman ƙasar ce ke kokawa game da tsadar kujerar aikin hajjin bana a kuɗin da gwamnati ta tsaida. Kowane maniyaci dai zai biya sama da sefa miliyan 3 ne, saɓanin sefa miliyan 2 da 'yan kai da aka biya a baya. Muhammad Babalala ya tattaro.
Miliyan 3? Miliyan 3? Marabu! Eh. To kana ji, ka cire sunana a cikin wani adashen gata, kana ji. Yo miliyan 3, yo sallan kana tabbacin zan yi ta? Yo in ba da miliyan 3, yo bara in je in gina, in ɗauko marayu in kawo in gina musu makarantu da malamai, ina ba su abinci suna ci, ai miliyan 3 kuma? Bayan mun tara adashen gata shekara da shekaru tun daga 2019 har zuwa yanzu, shine kuma za a ce mana miliyan 3, miliyan 3 kuma. Haba Alhaji Rabu. Ku riƙa tausaya mutanen nan, lada ku kuke samu fa aikin nan, ba wai kuɗin ba ne ku kaɗai za ku riƙa duba ko. To tunda haka ne ma ni na ma daina wannan zuwa adashen gata, kuma a cire sunana a ciki. Ni Alhaji ɗan bari bari na an cire sunana daga adashen gata tun daga yau. Yauwa, da kuɗi na miliyan 3 zan je in gina yara a cikin karatu na addinin musulunci su tashi a ciki yahi da in je Makka ba miliyan 3 kuma babu sallah, in dawo in ga kuna canza riguna ku kamashoshi, bai yi, ka gane, a cire sunana yauwa.